أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، huɗubanmu tana bayani akan mahimmancin tsayar da adalci da amfaninsa da tasirinsa da kuma yadda adalci yake gyara zamantakewa al'umma, yake kawo zaman lafiya, yake kawo ci gaba, yake kawo kwanciyar hankali, yake kawo zaman lafiya, yake kawo haɓakar tattalin arziki, yake kawo haɓakar wato albarka a cikin jama'a. Da al'ummar da adalci ya mamaye ta, adalci ya zauna a cikinta, adalci ya zama shine ginshikin kafuwarta, to wannan al'umma ta rabauta a duniya kuma za ta samu rabo a lahira. Allah ta'ala ya ce, inna Allaha ya amuru bil adali. Allah yana umarni da cewa a tsaye da adalci, a yi adalci. Wannan adalci ya fara kamar yadda Imamu Sa'idi yake cewa cikin haƙƙin Allah, kada a yi shirka, don Allah ka ku yi shirka. Shirka shiga haƙƙin Allah ne kuma rashin adalci ne. Inna shirka la zulmun azim. Ku bauta wa Allah shi kaɗai, ba a bauta wa annabawa, ba a bauta wa malamai, ba a bauta wa waliyai, ba a bauta wa iyaye, ba a bauta wa shehinnai, ba a bauta wa kowa da komai sai Allah shi kaɗai. Idan aka tsaye da bauta ita kaɗai ga Allah, yadda muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, kai kaɗai muke bauta wa Allah, kai kaɗai muke neman taimako idan abu ya dame mu, to mu tsaya akan wannan. Wannan shine haƙƙin da Allah aiko annabawa 100,000 da 20,000 da 4,000 su zo su gaya wa mutane wannan. Amma mai rabo ya karɓa, mara rabo ya saba. To mutane suka kasu uku: wanda suka yadda su bautawa Allah shi kadai, ba za su yi masa shirka ba, waɗannan su ake kira muwahhiduna. Waɗanda suka ce ba ruwansu da Allah kwata-kwata, za su bauta wani Allah 100%, waɗannan su ake kira kafiruna. Waɗanda suka ce a'a, za mu haɗa bautar Allah da bautar wani, waɗanda su ake kira mushrikuna. To waɗannan biyun Allah ya ce ba zai yafe musu ba. Duk wanda ya mutu kafiri, walallazina yamutuna wa hum kufar, duk wanda ya mutu yana kafiri, Allah ya ce na ba zan shigar da shi aljanna ba har abada. Haka ne ya ce duk wanda ya mutu yana shirka, ba zan yafe masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Saboda haka mafi girman adalci shine a tsaye da tauhidi. Mafi girman adalci shine a bautawa Allah shi kaɗai. Mafi girman adalci shine a ba Allah haƙƙinsa na shi da ya halitta. Kada a ɗauki haƙƙin wanda ya halitta a ba wanda aka halitta. Kowa kake gani, komai girmansa da kake gani, komai ƙimarsa da kake gani, in ka bi diddigi za ka tarar halitta ne shi. To wannan kuma ana magana kan haƙƙin wanda ya halitta. La ɗa'ata, kamar yadda mai ahalar ya gaya man, la ɗa'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Ashe akwai khaliqu, akwai makhluqu. Khaliqu shine Allah, makhluqu kowa da komai. Khaliqu shine Allah, makhluqu shine kowa da komai. To sai malam mai ahadari ya rawaito mana wannan hadisi, la da'ata li makhluqin, makhluqin kowane halitta ba a masa biyayya fi ma'asiyatil khaliqi, inda za a saba wa Allah. Saboda wannan sako ne da yake adalcin farko da ya kamata ka yi tsakaninka da Allah da ya halicce ka. Adalci na biyu, tsakaninka da kanka. Kai kanka ana so ka wa kanka adalci, kakka azabtar da kanka, kakka kashe kanka, kakka wulaƙanta kanka, kakka tozarta kanka, kakka zubar da mutuncin kanka, kakka zubar da darajar kanka, kakka zubar da ƙimar kanka, kakka jawo kanka ciwo, kakka jawo kanka halaka, kakka jawo kanka musifa, kakka bar kanka cikin tashin hankali da gangan ka jefa kanka, in dai ba kaddara ce ta Allah ta jefa ka ba, da kanka kar ka jefa kanka cikin halaka. Wala tulqu bi anfusikum, wala tulqu ila tahaluka, wala taqatulu anfusakum, wala taqatulu anfusakum, kar ku kashe kanku. Ashe Allah yana son ka, baya son ka kashe kanka, baya son ka azabtar da kanka, baya son ka wahalar da kanka. Da haka Ibnu Qayyim ya ce ka kiyaye wa kanka abu 10. In ka matsu kana jin bayan gida, ka je ka yi, domin riƙe shi ba wata maslaha. In ka matsu kana jin fitsari, ka je ka yi, domin a riƙe shi ba wata maslaha. In ka gaji, ka huta. Ci gaba da aiki bayan ka gaji azabtar da kanka ne. In ka ji bacci, ka kwanta, rashin yin baccin shi ma wata musifa ce. In kana jin yunwa, ka ci abinci. In kana jin kishirwa, ka sha ruwa. Ya ce in ka ji amai, ka yi. In ka ji haraswa, ka yi. In ka ji kumallo, ka yi. In ka ji atishawa ta taho, ka yi. In ka ji hamma ta taso, ka yi. Duk wani abu da riƙe shi a jikinka ko rashin shigar da shi, kamar abinci da abin sha, ko rashin fitar da shi zai cutar da kai, kada ka halaka kanka.
Ka yana daga cikin yi wa kanka adalci, ko a rana kake, ka ga rabinka a rana, rabinka a inuwa, to ka yanke shawara kai rana gaba ɗaya ko kai inuwa gaba ɗaya, domin ɓarin jikinka da ke cikin rana yana karɓar wani saƙo daban, ɓarin jikinka da ke cikin inuwa yana karɓar wani saƙo daban, to baka wa kanka adalci ba. Haka nan idan kana tafiya takalminka ya tsinke, to kada ka tafi ɗaya ɗaya a cikin takalmi, ɗaya a wajen takalmi, domin yin haka zai zama ƙafar da take cikin takalmi ka mata adalci, wacce ba ta cikin takalmi ba ka yi mata adalci ba. Sai aka ce ko ka cire gaba ɗaya ko ka sa gaba ɗaya, saboda a samu adalci hatta a jikinka, ka daidaita komai, domin ƙoshi mai yawa musifa ne, yunwa mai yawa musifa ce, daɗi in yayi yawa musifa yake zama, wahala in ta yawa musifa take zama. Saboda haka komai a daidaita shi tsaka-tsaki shine ake son ka wa kanka adalci. Sannan ka je gidan wani, ka ɗauko ‘yan wani ka aura a matsayin mata, ka rabo ta da danginta da ‘yan uwanta da iyayenta, ka kawo ta inda kake so, a unguwar da kake so, a gidan da kake so. Ubanta ya rene ta, ya ba ta ilimi, ya ba ta tarbiyya, ka je ka yi sallama, ya yadda da kai, ya aminta da kai, ya ɗauko amana ya danƙa maka. To wannan mata kai mata adalci, ka kula da ita, ka riƙe ta da kyau, ka yi fata kai ma in ka haifi ya, in ta je gidan wani a yi mata riƙo mai kyau yadda ka riƙe ‘yan wani da aka baka. Ka yi fatan a riƙe ‘yarka haka. Idan ka haifi ‘ya'ya, za ka ga akwai maza, akwai mata, akwai masu ƙoƙari, akwai marasa ƙoƙari, akwai masu lafiya, akwai marasa lafiya, akwai ‘ya'yan waccan da ‘ya'yan waccan, akwai ƙan manya, akwai ƙanana. Duka waɗannan ‘ya'ya su ake ka ja su a jiki a matsayinka na uba, ka yi musu adalci. Kowa ka aje shi inda ya kamata a aje shi, ka ba shi abin da ya kamata a ba shi, ka yi masa abin da ya kamata a yi masa, gwargwadon buƙatarsa, gwargwadon matsayinsa, gwargwadon kaza. Ba daidaitawa ba, adalci daban, daidaito daban. Shi adalci kowa aje shi inda ya dace. Ko da wannan zai samu 10, wannan ya samu 2, amma aka duba aka ga mai biyun nan daidai buƙatarsa kenan, mai goman nan daidai buƙatarsa kenan, to shine adalci. Misali, kana da mata guda biyu, ɗaya mai jiki ce doguwa, ɗaya kuma gajeriya siririya. Sai ka kirawo tela ka ce auna su a yi musu hijabi. Da telar ta zo sai ta auna wannan, ta ce wannan za ta ci yadi 8, wannan kuma za ta ci yadi 3. To wannan shine adalci. Sai a duba jikin waccan a bata yadi 8, a bata kuɗin ɗinkin yadi 8. Sai a duba jikin wannan a bata yadi 3, a bata kuɗin ɗinkin yadi 3. In an duba kuɗin za a ga ba su daidai ba, in an duba yadin za a ga bai daidai ba, amma kuma an yi adalci. Bambancin daidaito kenan da adalci. In kuka ce adalci za ka yi, sai ka ce to ke za ki ci yadi 8, ke 3, to barin ba ku takwas takwas saboda daidaita ku. Kaga waccan ka ƙara mata 5 inda ba ta buƙata. Ko kuma ka ce a to bari muku adalci, barin ba ku yadi uku uku. To kaga waccan sai ta cika 5, wannan kuma ka ba ta daidai. So ko ka ba waccan ya yawa ko ka ba waccan ya kaɗan, to adalci shine a ba kowa daidai buƙatarsa. Mai cin malmala biyu a bata, mai cin malmala ɗaya a bata. Ba za ta ci ai tunda tana cin malmala biyu ko ba zan iya cinye malmala biyu ba sai ka bani malmala biyu. To wannan shi ake kira musawat. To musulunci ba musawat yake kira a matakin farko ba, al'adalu wada'u shay'i fi mawdi'i, a aje komai inda ya kamata a ajiye shi. To wannan shine adalci. Kowa a duba, wannan ya tafi kaza, wannan mace ce ga haƙƙinta, wannan mara lafiya ne yana yawan zuwa asibiti ana ba shi kuɗi, wannan yana kaza. To kowa sai a ajiye shi inda ya kamata da inda ya dace da abin da ya dace da shi. To wannan shine abin da musulunci yake kira a yi na wato ainihin wato adalci. Haka nan adalci tsakaninka da sauran mutane da suka yadda da kai ko suka baka karantarwa ko suka baka wa'azi. Hatta malamai an wajabta malamai su yi adalci, su faɗi gaskiya yadda Allah ya saukar da ita, ba tare da san rai ko son zuciya ko kallon wani ko neman wani abu ko tsoron wani abu ko kwaɗayin wani abu ba. An wajabta shugabanni su adalci. Mulkin da Allah ya ba su ni'ima ce, kafin ya ba su ya ba wani, bayan sun wuce ma zai sake ba wani. To wannan mulkin da aka baka gwaji ne aka yi maka a ga ya za ka yi da mulkin nan, ya za ka yi wajen adalci wajen tafi da mulkinka da kuma aje komai inda ya dace na amana kuɗi da tsaro da lafiyar jama'a da aka baka. In an baka malanta haka, in an ce kai ne shugaban kasuwa ko kai ne shugaban ƙungiya ko kai ne shugaban ɗariƙa ko kai ne shugaban unguwan nan, to kai ma aka yi adalci gwargwadon wannan matsayin da aka baka. Alƙalai a kotuna su nasu ma ya fi hatsari, domin mutum ya tsorata ko ya firgita ko aka zalunce shi ko aka cuce shi ko aka ci haƙƙinsa, ba shi da inda zai kai ƙara sai gaban alƙali. To idan alƙali ya zama zai iya tsayawa tare da wanda aka zalunta ya karɓo masa haƙƙinsa, ya karɓo masa damansa, to al'umma za ta zauna lafiya.
Amma lokacin da cin hanci da rashawa ya shiga cikin mahukunta, ya shiga cikin alƙalai, to al'umma sun riga sun lalace. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kan aje lahira ya kasa alƙalai uku, ya ce kashi biyu duk suna wuta, ɗaya ne zai shiga aljanna. Saboda duk mai yin alƙalanci ya ji a wani kaso yake. Ya ce duk alƙalin da ya san gaskiya kuma ya yi aiki da ita, ya gano wannan shi yake da haƙƙi kuma ya ɗau haƙƙinsa ya bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tun daga duniya an bai certificate ɗin aljanna. Alƙalin da ya gano mai gaskiya amma sai ya ɗauki gaskiyar ya ba wa wanda bai cancanta ba, to tun anan an masa certificate ɗin wuta. Alƙalin da bai ma tsaya ya san shari'a ba, jahilin alƙali ne, bai ma san wa yake da haƙƙin ba, bai ma yi bincike ya gano wannan ne da ya kawo ƙara ko wannan da aka kawo ƙara wane ne mai haƙƙin, bai ma tsaya yi bincike ba, yake yin hukunci da jahilci, to ko ya ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa da jahilci, wannan alƙalin shi ma an bai certificate ɗin wuta. Saboda haka kun ga ashe akan abin akwai hatsari, da masu aikin wato ceton jama'a, da masu aikin tsaro, da masu aikin alƙalanci, da masu aikin lauya, da masu aikin jami'an tsaro, kowa yana cikin hatsari idan ya sa son zuciya a cikin haƙƙinsa. Gwamnati za ta baka uniform, ta baka bindiga, ta baka kulki, ta baka albashi, ta baka mota, kuma ka zo kana cuta waɗanda aka saka a ciki ba. Gwamnati za ta baka ofis, ta ɗauko mota ta baka, ta kawo kuɗi ta baka, ta kawo hukunci ta baka, kuma a kawo ƙara gabanka ka zalunci wanda aka kawo ƙara ba. Saboda haka wannan abin idan ya tsaya a tsakanin, wallahi adalci ya zauna, za a zauna lafiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu adalci suna kan wani mumbari, mumbarin kuma na haske ranar alkiyama. Mumbari za a yi, kuma mumbarin haske ne gaba ɗaya, aka dunkule shi, aka lelaye shi, aka cure shi, aka mai da shi mumbari. Sai a ce duk wanda ya adalci to ya zo ga gurin zama. Yace innal muqsitina indallah, masu kamanta adalci a gurin Allah, ala manabira min nurin, suna kan wani mimbari. Shi kuma mimbarin haske ne, aka dunkule shi, aka cure shi, aka yi mimbari da shi. Kai ka taɓa ganin mimbarin haske? Ba fa wani madda ba ne, ba gwal ba ne, a'a, haske da kake ganin sa ɗin nan da ba za ka iya kama shi da hannu ba, to shi Allah ya dunkule mai da shi mimbari, za su je su zauna a kai. An yaminin Rahman, kuma suna daman Allah ar-Rahman. Sai Annabi ya ce wakilta ya dai yamina, amma ko ina ka zauna a wurin Allah a dama kake. Allazina ya'diluna fi hukumihim, waɗanda suke kwatanta adalci a hukuncinsu, wa ahalihim, a cikin gidansu ma ‘'ya'yansu da matansu suna kwatanta adalci, wa mawalu, da kuma nauyin da aka ɗora musu suna kwatanta adalci wajen gudanar da wannan. Da haka Shan Muhammad bin Salih Usaimin yake cewa adalci wajibi ne a cikin komai, sai dai a cikin haƙƙin masu shugabanci ya fi ƙarfi, ya fi cancanta, ya fi girma. Ice domin yin zalunci daga ɓangaren masu mulki yakan kawo rashin zaman lafiya, yakan kawo a ƙyamace su, a yi musu tir, har a wayi gari zaka ce ya Allah ka yi wa shugabanninmu, ka taimake su, to ne ce kaji mala ya lalace. A wayi gari ko ina ka je a duniya ana wa shugabanni addu'a, amma mu da ka ce Allah ya taimaki shugaba, ya ce aya. Saboda me? In aka maka ba daidai ba sai shugaban ya fita daga ranka, ko fatan alheri aka masa sai ka ji ba daɗi. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce allazina ya'diluna fi hukumihim wa ahlihim wa mawalu, waɗanda suke kwatanta adalci a cikin hukuncinsu da kuma wato iyalansu da kuma abin da aka ɗora musu na shugabanci suna kwatanta adalci. To shine Shek yake cewa idan aka samu adalci to za a samu wannan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa kun ga adalci, wallahi ko kafiri yake yinsa sai ya zauna lafiya. Yace kun ga zalunci, wallahi ko musulmi yake yinsa ba zai zauna lafiya ba. Yace idan wanda ba shi da rabo a lahira ya kwatanta adalci sai a zauna lafiya, ko da a wurin Allah bai da rabo, in ya yi adalci sai Allah ya zaunar da shi lafiya a duniya, ko da in ya je lahira wuta za a saka shi. Ma'ana kafiri kenan wanda bai da rabo a lahira, in ya yi adalci sai kaga an zauna lafiya. Shi kuma musulmi ya ce komai imaninsa in yana zalunci sai kaga al'amari ya lalace, ko da ko yana da wani imani tsakaninsa da Allah, amma zalunci zai iya kawo masa matsala a shugabancinsa. Saboda haka mu kwatanta adalci, mu riƙe adalci. Adalci bai da addini, bai da ƙungiya, bai da ɗariƙa, bai da mutum. Kowa aka ga haƙƙinsa a bashi yadda ya kamata. To muna fata Allah ta'ala ya gina adalci a cikin zukatanmu, ya sa mu yi wa duk waɗanda suke ƙarƙashin mu adalci, mu ma waɗanda muke ƙarƙashin su Allah ba su iko mu ma su yi mana adalci.
Domin adalci in ya ginu daga ƙasa zai yi sama. Allah ya sa mu sauke haƙƙin Allah a kanmu na bauta masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da abokin tarayya ba. Mu sauke haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama a kanmu na hanyar yi masa biyayya da nuna masa ƙauna wacce ba za mu ƙaunaci wani a duniya a cikin halitta Allah kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba za mu bi wani a duniya, a duk duniyan nan ba wanda za mu yi masa biyayya 100% in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma duk wani mutum a duniya za mu yi masa biyayya ne gwargwadon abin da ya bayyana da gare shi na gaskiya. In mun ga abin kuskure mu kibinsa, amma wanda za a bi 100% kamar yadda Imam Malik yake cewa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai. A ƙarshe ina kira ga al'ummar musulmi da mu saka ƙasar Iran a addu'a, Allah ya bata nasara akan Yahudawa. Waɗannan Yahudawa da suke shirin shafe Iran daga doron ƙasa, gobe kuma za su koma kan Saudiya, jibi za su iya komawa kan Pakistan, gata za su iya komawa kan Turkiya. Dama ƙasashe masu ƙarfin a duniya waɗannan guda huɗun ne: Pakistan, Iran, Turkiya, Saudiya. To duk a map ɗinsu za su share waɗannan gaba ɗaya. To kan mu yadda don muna saɓani da su a wani ɓangare na addini ya sa muna gani a afka musu mu yi murna ko mu ji daɗi ko mu goyi baya. Gobe kanmu za a dawo. Akwai dalilai guda huɗu. Akwai dalili na shari'a. Dalili na shari'a shine dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne, ko da akwai saɓani a musuluncinsu. Dalili na biyu, in ma muna da saɓani da su, Suratul Rum ta sauka. Lokacin da Suratul Rum ta sauka, faɗa ake yi tsakanin Iran lokacin suna maguzawa da kuma Italy Rum lokacin su kuma suna Kiristoci. Sai faɗa ya kaure tsakaninsu. Da faɗa ya kaure, sai duk maguzawan Maka sai suka goyi bayan Farisa a lokacin suna maguzawa. Su kuma duk musulmi sai suka goyi bayan Rum, tunda su kuma Kiristoci ne. Saboda da ba maguje da Kirista in ana faɗa, to ai Kirista ya fi maka ba maguje, domin shi akalla ya yadda akwai Allah, ya yadda akwai manzanci, ya yadda akwai kaza. Saɓaninku da shi akwai wata fuska da za ku iya haɗuwa, amma wancan ba inda za ku haɗu da ba maguje. Sai Allah ya saukar da Suratul Rum, ya nuna goyon bayan da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka bama Rumawa. Allah ya goyi bayan, har ya musu bisharan cewa zai taimaki Rumawan akan maguzawan. Yace alif lam mim gulibatur rum fi adnal ard wa hum min ba'd ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillah yansuru man yasha. Ashe taimakon da Allah ya ba wa Rumawa wanda suna Kiristoci akan Farisawa a lokacin suna maguzawa ya faranta wa muminai rai, saboda faɗa ne tsakanin maguzawa da Kiristoci, sai musulmi suka goyi bayan Kiristoci saboda sun fi kusa da su fiye da maguzawa. To wannan shine dalili na biyu. Dalili na uku shine dalili na zamantakewa. Waɗannan mutanen rarraba kan jama'a suke, maƙiyan kowa ne su, kowa suka samu shafe shi za su. To idan suka kai ma wani hari, kace ai wanda ake kai wa harin nan ba ɗawa ba ne, to shi ma lokacin da aka kawo maka sai ce kai ma ba nasa ba ne. Kun gane? Amma muka haɗa kai, kowa aka danne shi, mu taru mu taimaka mu, to gobe mu ma za mu tsira baki ɗaya. Sannan dalili na huɗu shine dalilin unsur akaka zaliman aw mazluman. Tsakanin Iran da ƙasar Yahudu, waye azzalimi, wa aka zalunta? Kowa ya san Yahudawa su suka zalunci Iran. Kai ne ka ɗinka babban riga ka sa a jikinka, sai ka ce ka haramta ɗinka, kowa ɗinka babban riga ya sa a jikinsa. Adalci ne wannan? Iran, ƙasar Yahudu ta mallaki makamin nukiliya. A ƙasashen musulmi kaf Pakistan ce kaɗai take da nukiliya. Ita kaɗai take da nukiliya. Duk ƙasashen musulmin nan sama da 54, Iran ce, Pakistan ce kaɗai take da nukiliya. Sai suka ce to tunda mu mun mallaka, sai suka ce ba wani wanda ya isa ya mallaki makami a duniya. Akwai adalci a cikin wannan? Tunda kuna da shi, kowa ya zama yana da shi, to in ana tsoron ka kana tsoro, sai a zauna lafiya. So da haka unsur akaka zaliman aw mazluman, mun tabbatar cewa a wannan fada Iran aka zalunta, mai zaluncin su ne Yahudawa. So da haka muna taimaka musu da addu'a, mu sa su a cikin sallolinmu, a ƙiyamun lailinmu, a wajen tarurrukanmu da wajen wa'azinmu, mu ta addu'a Allah ya taimaka musu su shafe waccan ƙasa daga doron ƙasa. Sannan akwai kuma dalili na ƙarshe, shine dalilin zamantakewa. Shi wannan zamantakewa da ake a duniya, ko ka ko ka so, in ka tashi raba duniya biyu zaka raba ta, duniyar kafirai da duniyar musulmi.
To ko ka ƙi ko ka so, Iran za ka sa ta ne a cikin duniyar musulmi, ba a cikin duniyar kafirai ba. To saboda haka koya za a yi dai, dole mu yi haƙuri, mu goya musu baya, mu yi musu addu'a, mu taimaka musu, Allah ya ba su nasara akan Yahudu. Allah kuma ya taimaki musulunci da musulmi. Allah ya kaskanta kafirci da kafirai. Allah ya taimaki wanda aka zalunta akan wanda ya zalunce shi. Allah ya kawo duniya zaman lafiya. Masu kera makaman mugunta suke son su afkawa al'ummar duniya a kashe jama'a, Allah kai ya ba su sa'a. Allah kai ya ba wa Yahudu sa'a akan al'umma ko a ina suke. Allah muna roƙonsa afuwarsa. Kuma wannan bishara ce, can ƙarshen ƙarshen duniya, lokacin da Mahadi zai bayyana, Annabi Isa zai bayyana, za a yi faɗan ƙarshe kuma da Yahudu za a yi. Daga Yahudu za a yi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba Yahude saboda wutar da za a dinga yi masa, za su shiga bayan bishiya su ɓuya. Bishiya za ta ce, "Zo nan ga ba Yahude, ya zo ka kashe shi a bayan." Bishiya ɗaya ce, wata bishiya da Yahudan suna ta shuka ta yanzu, ita kaɗai ce za ta ɓoye ba Yahude. Lokacin da wani ana faɗa lokacin a tsakanin Misra ne da Yahudu, sai wani ya gaya wani ba Yahudi wannan ya ce, "Mun yadda annabinku gaskiya ya faɗa, amma ba ku ba ne, ba ku ba ne." Ya ce, "Saboda ku kuna zina, kuna shan giya, kuna fasadi, kuna kaɗe-kaɗe da raye-raye, kun ƙi bin shari'ar Allah, kun ƙi bin dokan Allah. Da haka mun san irin ku za mu gama da ku cikin sauƙi, saboda kowa ba ku ba abin da annabinku ya ce ba." To saboda haka muna son taimakon Allah, mu yi me? Mu riƙe tauhidi, mu riƙe sunna, mu haɗa kai, mu yi ƙarfi, mu so juna saboda Allah, mu ƙi maƙiyan Allah saboda Allah, mu haɗa kanmu mu yi ƙarfi guri guda, mu rage saɓo da laifuffuka, mu tuba zuwa ga Allah, mu gyara halayenmu. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.